بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna ranar Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan masallaci na gidan ƙasa mai albarka ne da zaki, Kano, Najeriya. Idan ba a manta ba, a jiya mun gabatar da tafsiri na sura, Suratul Adiyat, wanda ya riga ya gabata. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayani akan wasu abubuwa da yake rantsuwa da su, wanda a cikin wannan sura ya riga ya gabata. Ya fara buɗe surar da rantsuwa da dawakai wanda suke masu tsananin gudu, suna fitar da wani sauti a lokacin da suke wannan gudun. Sannan kuma da wanda suke masu fitar da wuta da wannan kofatan nasu a lokacin da suke gudu. Sannan ya yi magana akan wanda suke masu kai hari a lokacin asuba, sai suka motsa da shi wannan kofatan nasu, suka motsa suka fitar da kura dalilin wannan gudu da yadda suke gaggawa. Sai aka ce sai suka sanya shi a tsakiya, dalilin wannan kofatan nasu da gudun nasu suka tada kura, suka sanya a tarin kafirai, jama'a kafirai a tsakiya, aka ci musu. Hakika ɗan adam game da ubangijinsa mai yawan butulcewa ne, kuma ya kasance mai shaida ne akan wannan da saba wa ubangijinsa da butulcewa. Kuma hakika shi ɗan adam ya kasance game da san dukiya mai tsanani. Shin shi ɗan adam bai sani ba, ba zai tuna ba lokacin da za a tone abin da suke cikin kabarbara, sannan a bayyana abubuwan da suke cikin kiraza? Sannan hakika ubangijinsu game da su a wannan rana mai ba da labari ne, zai ba da labarin da abubuwan da suka aikata da kuma abin da suka yi a rayuwarsu ta duniya. Insha Allah a yau cikin hikima Allah da ikonsa za mu shiga sura ta gaba, Suratul Zalzala. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, ka ba mu ikon fassara daidai da kuma gabatar da abin da za mu ji mu ɗabbaka shi a rayuwarmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya ce, Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Iza zulzilatil ardu, a lokacin da ƙasa ta girgiza, shi da iza zulzilatil ardu, a lokacin da za a girgiza ƙasa, zilzalaha, girgizarta, wa akhrajatil ardu athqalaha, Ƙasa za ta fitar da abin da yake nauye-nauyenta da suke cikinta, su ne matattu, gawawwaki da duk wani abun da yake yana cikin ƙasa. Wa qala al-insanu ma laha, sai dan adam ya ce me yake damunta, me yake faruwa game da ita wannan ƙasa. Al-insanu nan al-kafir kenan, kafiri, saboda yadda ya ga canjin yanayi, ƙasa tana fitar da abin da yake cikinta, sai ce ma laha, me yake da faruwa, me yake faruwa da ita. Yawma izin, a wannan rana ta ranar alkiyama, tuhaddithu akhbaraha, za ta ba da labarurrukanta ita wannan ƙasa, shine za ta ba da labarin da abin da aka aikata a kanta, a saman da kenan, na daga aikin alkhairi da sharri da sako. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha, ranar da wannan ƙasa za ta ba da labarurrukanta. Bi anna rabbaka awhalaha, hakan ya kasance saboda Ubangijinka ya yi umarni zuwa gare ta. Auha ai amara kenan, azina laha, ya mata izini, ba wahayi ba. A wahayi yana zuwa da ma'anar umarni, ko kamar da ayoyi, wasu ayoyin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, da Allah yake cewa wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim lijadilukum. Kaga wa inna shayatina la yuhuna, kaga nan ma an ce wahayi, ko wahayi yana zuwa da ma'anoni da yawa, yana iya zuwa da ma'ana kamar a nan ya zo da umarni, Allah ya mata izini, ya mata umarni. Sannan yana zuwa da ma'ana alwahayu, saƙon da Allah yake tura shi zuwa ga annabawa ta wasila Jibrilu. Jibrilu yakan karɓo saƙo daga Allah ya isar da shi ga annabawansa. Sannan wahayi yana zuwa da ma'ana kimsawa, da Allah yake cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Kaga nan ba wahayi aka kimsa mata, aka sanya mata wannan ilimin cewa ta shayar da shi ɗanta Annabi Musa, ko in ta ji tsoro ta je ta jefa shi a cikin wannan ruwan kogi, ko bayan ta sa shi a cikin akwati. To a nan ma ya anna rabbaka awhalaha, saboda dalilin Ubangijinka ya yi mata umarni. Yawma idhin yasdurun nasu, ya yi amana a ranar da mutane za su fito ashtatan, ma'ana a rarrabe, liyarau a'malahum, domin su ga ayyukansu. Shine aka ce ashtatan, shine mutane a rarrabe, kowa yana rarrabe, kuma yana ɗauka a rarrabe, kowa yana ma'ana ga musulmai, ga kafirai, ga kaza, ga kaza, a rarrabe kenan, ga sunfin halittar su, kowa a rarrabe, wannan baki ne, wannan fari ne. To shine yawma idh yasdurun nasu, a wannan rana mutane za su fito ashtatan, a rarrabe, liyarau a'malahum, domin a nuna musu ayyukansu, domin su ga wannan ayyukan nasu. Wa man ya'mal mithqala dharratin, wanda ya aikata aiki ko da da ƙwayar komayya ne, khairan, na alkhairi, ya rahu, zai gan shi a wannan rana. Wa man ya'mal mithqala dharratin, wanda ya aikata aiki ko da na ƙwayar komayya ne, sharran, na sharri, ya rahu, zai gan shi a wannan rana. Wannan ita ce suratul Zalzala, wanda wannan sura mai albarka tana da ayoyi guda 8, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe faɗin wannan sura da iza zulzilatin ardu zilzala, yayin da ƙasa za ta yi girgiza, ma'ana iza zulzilatin ardu, idan aka motsa ƙasa, shine iza zulzilatin ardu, a lokacin da za a motsa ƙasa, zilzala ha, motsa wata za ta yi girgiza, za ta motsa, ta harrakat min asfali hakin, shine ƙasa za ta motsa tun daga can ƙasan. Sai aka ce wa akhrajatil ardu athqalaha, sannan ƙasa za ta fitar da nauye, ma'ana nauye-nauyenta, abubuwan da suke cikin ta suka buya, shine ya'ani alkat ma fiha min al-mauta, shine za ta fitar da abubuwan da suke cikin ta na daga matattu, kamar yadda Allah yake cewa wa alqat ma fiha wa takhallat a wancan aya. To shine za ta fitar da matattun da suke a ciki wanda aka binne su bayan mutuwarsu. Wannan wasu daga cikin magabata abin da suka fasara kenan. Sannan wa hadhihi ka kauli da yake cewa Wata ayar ya faɗa, Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaba Allahi shadid. Cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, inna zalzalata sa'ati shay'un azim, hakika girgiza na wannan rana, na rana alkiyama, shay'un azim, al'amari ne mai girma. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Shine aka ce ranar da alkiyama ta zo, saboda tsananin wannan rana an yi girgiza, duk matar da take shayar da ɗa za ta jefar da shi ta kama gaban shi ma ya tashi ya bita saboda tsanani. Wata da kullu za ta hamlin hamlaha, mai ciki ma a lokacin za ta haife shi, ko da wata ɗaya ne sai ta haife shi saboda tsananin wannan rana. Wata ran nasa su kara, za ka ga mutane suna maye, wa ma hum biskara, amma ba maye ba ne, walakin na azabar Allah shadid, sai dai azabar Allah ce kawai mai tsanani. To kaga ma muhallin shahid a nan shine inna zalzalata sa'ati shay'un azim, shine daidai da iza zulzilatil ardu zilzala. Sai ce wata aya kuma makamancin irin wannan aya shine da Allah yake cewa wa izal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takallat. Kaga wa alqat ma fiha wa takallat, za ta fitar da abin da yake cikin ta, za ta zanto ta wofinta, ba komai a cikin ta, duk abin da yake a cikin ta sai ta fitar shi a wannan rana. Duk wata ajiya na daga matattun mutane da gold da zinare da sauran abubuwa na abin da yake ma'adin, gaba ɗaya sai ta fitar da su, shine wata kallat ɗin. Sannan abin da ake nufi bayan an ce iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawarta, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa za ta fitar da nawaye-nawayenta, abubuwan da suke cikinta. Wa qala al insanu ma laha, sai dan adam ya ce me ke damunta, me yake faruwa da ita wannan ƙasar? Istankara amraha ba'da ma kanat qari'atan sakinatan sabitatan wa huwa mustaqirrun ala dhahriha hatta taqabbalat alhal ko taqallabat alhal fasarat mutaharrika mudqarrabatun. Saboda haka wa qala al-insanu ma laha, dan adam sai ya ce me yake damunta, saboda yadda ya ga al'amarinta ya canja, wanda da tana tabbata a tsaye a waje ɗaya ba ta motsi ita wannan ƙasa ɗin, akan wannan ƙasa kuma yake kai. To amma a wannan rana sai ga ta canja, ta motsa, ta juya daga wani hali zuwa wani hali, halin tsayuwarta ta kuma halin girgiza da halin motsawa. To a wannan lokaci sai ya ce qad ja'aha min amrillahi ta'ala ma qad a'addahu laha min al-zalzal allazi la mahina laha anhu. Sai a ce to lallai al'amarin Allah ya zo mata wanda aka tanadar a gare ta dama ita wannan ƙasa ɗin, na daga wannan girgiza ɗin da za ta yi a ranar kiyama, wanda babu makawa dama sai ta yi wannan girgiza, dama lokaci kawai ake jira. Summa alqat ma fi batniha min al-amwati min al-awwalin wal akhirin. Bayan ƙasa ta girgiza ta motsa ta fitar, sai ta fitar da abin da yake a cikinta na matattu, mutanen farko da na ƙarshe. Wa hina idhin istankara nasu amraha wa tabaddalat al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. To a wannan lokaci mutane za su inkarin yadda al'amarin wannan ƙasa ɗin ya canja, ya aka yi ta canja take motsi. Allah zai canja wannan sammai da ƙasai ɗin, ba irin wannan ba. Yau mutu baddalul ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, kamar yadda Allah ya faɗa cikin surati Ibrahim. Ranar da za a canja wannan ƙasar da kuke gani da sammai ɗin nan, ba wanda kuke gani ba, gaira samawat, wasu ne daban. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, dukkanin bayi za su fito zuwa ga Allah wanda yake shi kadai al-qahhar mai rinjaye. Za a fito domin hisabi. To shi ne aka ce wa qala al-insanu ma laha, bayan ɗan adam ya ce me ƙasa, me yake faruwa game da ƙasa ne?
Yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, ranar da za ta ba da labarurrukanta, ai ta hadisu bima amila al'amiluna ala zahriha, shine wannan ƙasa za ta ba da labarin masu aiki abin da suka aikata a kanta. Wannan bayan ƙasar da ake gani, duk wanda suka yi rayuwa a kanta, to za ta ba da labari a kansu. Wane ɗan wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza a kaina na alkhairi. Wane ɗan wane, wane ɗan wane ya yi aiki kaza da kaza da kaza a kaina na shari. To shine yawma idhin tuhaddisu akhbara, ranar da wannan ƙasar za ta ba da labarurrukanta abin da aka aikata a kanta na daga masu wannan aiki. To bayan wannan sai aka ce a yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, ya zo a cikin hadisi, hadisin daga Sa'id bin Abi Ayyub, daga Yahaya bin Abi Sulaiman, daga Sa'id al-Maqburi, daga Abi Huraira, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya karanta wannan aya, yawma idhin tuhaddisu akhbara. To da ya karanta wannan aya sai yake cewa atadaruna ma akhbaraha, atadaruna ma akhbaruha. Manzo Allah yake cewa shin ko kun san me ake nufi da wannan labarukan ƙasa din? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzansa kadai suka san me ake nufi da wannan. Sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, fa inna akhbaraha an tashhadu ala kulli 'abdin wa amatin amila ala zahriha an taqula amala kaza wa kaza yawma kaza wa kaza, wa hadhihi akhbaru. Abinda ake nufi ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da akhbaruha shine za ta yi shaida ga dukkan wani bawa namiji da mace akan abin da ya aikata a bayan wannan ƙasa ɗin. Za ta ce ya aikata kaza da kaza da kaza rana kaza a lokaci kaza, to wanda shine labarukan wannan ƙasa ɗin da za ta bayar. Kuma ƙala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne sahihi. Wannan shine yadda ya zo a cikin wannan ruwaya cewa wannan ƙasa za ta ba da shaida akan da abin da baya suka aikata a kanta. Bi anna rabbaka aw halaha, hakan ya kasance ne saboda Ubangijinka ya yi mata umarni. Umarnin Allah ne yasa za ta ba da labarurrukan nata. Shine bi anna rabbaka aw halaha. Hakan ya kasance ne saboda Ubangijinka ya yi mata wahayi, ya yi mata umarni. Saboda ya zo a cikin Bukhari yake cewa auhalaha wa auha ilaiha wa auhalaha wa waha ilaiha wahidun. A larabci ana cewa auhalaha ko kuma auha ilaiha wa wahalaha sannan wa waha ilaiha, duk ma'ana guda ɗaya ce. Kamar yadda Ibn Abbas yake cewa auhalaha au auha, ma'ana ana nufin ai auha ilaiha, an yi wahayi zuwa gare ta, ma'ana umarni aka yi zuwa gare ta ita wannan ƙasa ɗin. Wa zahiru anna hadha mudammiru bi ma'ana azna, amma aka ce abin da yake zahiri a nan da aka ce auhalaha shine ana nufin Ubangiji ya yi mata umarni, ya yi mata izini cewa ta ba da wannan labarukan nata. To shine bi anna rabbaka auhalaha. Yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, wasu malaman suka ce kamar Mujahid da sauransu, ai auhalaha ai amaraha, Allah ya yi wahayi zuwa gare ta, ai ya umarci ta. Wa qala al-Qurazi yake cewa amaraha an tanshaq, ma'ana an tanshaqqa anhu. Abinda aka ce an umarce ta da shi shine ta kece gare su waɗannan bayi da abin da yake cikin ta, ta kyakkece sai su fito. Shine kamar yadda Allah yake cewa idan sama'un shaqqat, ko sama kenan ita ma za a umarce ta ta kyakkece a wannan rana ta alkiyama. Da kuma wa idan ma'ana idan sama'un fatarat da wasu sama'i wa tariq, kaga da ana umarta mai sama za ta kyakkece, za ta rarrabe. To haka ita ƙasa ita ma a wannan za a umarce ta da cewa ta faffage, ta fitar da abin da yake cikinta. Yau ma idin yasdurun nasu ashtatan, ranar da mutane za su fito, za su taho zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki Ma'ana a rarrabe. Yarji'una an mawqifil hisabi ashtatan, ay anwa'an wa asnafan, ma baina shaqiyyin wa sa'idin, ma'murun bihi ila aljanna wa ma'murun bihi ila an-nar. Shine yau, ma'ana yawma yasdurun nasu ashtatan, ana nufin cewa ranar da mutane za su dawo, za su fito daga cikin kaburburansu, za su tafi zuwa inda za a hisabi a rarrabe a rarrabe, sun tattaru fala mana asnafan, sunfi sunfi, kala kala, kowa da irin kalarsa, haka za su fito. Bangaren shaƙiyin dan aljanna za su taho, da wasa'idu ma'ana dan wuta zai taho, wasa'idu dan aljanna zai taho. Shine ashtata, a rarrabe. Ma sa ka ce ma'murun bihi ila aljanna, a cikin su akwai wanda za a umarce shi zuwa aljanna, sannan wa ma'murun bihi ila nar, daga cikin su akwai wanda za a umarce shi a kai shi zuwa wuta. To shine yau mai yasdurun nasu ashtata, ranar da mutane za su fito daga wannan kaburburan nasu domin su tafi zuwa wajen hisabi a rarrabe, jama'a jama'a, a rarrabe haka za su fito, da wanda suke kabila kaza, da wanda suke farare, da wanda suke baƙaƙe, da wanda suke yan aljanna, da wanda suke yan wuta, ashtatan. To shine za su tafi zuwa wannan waje wanda yake na hisabi. Sai aka ce liyarau a'malahum. Kafin wannan wasu ka ce yawma yasturun nasu, ana nufin yarji'una an mawqifi hisabi ashtatan ay anwa'an, kamar yadda karanta, shine ashtatan farqan, a rarrabe. Liyarau a'malahum, liyamalu wa yajazu bima amilu fi dunya min khairi wa sharri. Liyarau a'malahum, domin a nuna musu ayyukansu, a sakanta musu da wannan ayyukan nasu da suka aikata a rayuwarsu ta duniya na alkhairi ko na sharri. To shine liyarau a'malahum, domin a nuna musu wannan aikin nasu. Kamar ya amal mithqala dharratin khairan, wanda ya aikata aiki na alkhairi ko da ƙwayar komayya ne, ya rahu, zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata aiki ko da ƙwayar komayya ne na sharri, zai gan shi a wannan rana. Ya zo a cikin hadisi, hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dai doki da kuke gani guda uku ne, alkhairu li salatati, doki yana kasancewa ga mutane guda uku. Na farko, akwai dokin da zai zamto ga mutum lada zai samu, sannan kuma akwai dokin da zai zamto ga mutum rufin asiri ne a gare shi. Na biyu kenan. Na uku, akwai dokin da zai zamto sako ne ga mai wannan dokin, zai dinga samun sako, zunubi za a dinga rubuta masa dalilin mai wannan dokin da ya ajiye. Sai ce to amma ɓangaren wanda ya zamto zai samu lada akan wannan dokin nasa shine mutumin da ya ɗaure dokinsa saboda Allah fi sabilillah, ya ɗaure shi a jikin abin da yake na da baibayinsa a doguwar igiya, sai ya ɗaure shi ya sake shi a irin daji ɗin nan haka, yana ta kiwo, yana ta neman ciyawa da abinci, kuma dokin ana amfani da shi wajen ɗaukaka kalmar Allah ne. To aka ce irin wannan zai samu ladan wannan dokin nasa, tun daga manufar da yasa ya ɗaure shi, har yake ci da shi, yake ɗaure shi ma a daji ya bar shi ya yi kiwo a cikin abin da yake na irin filin dajin nan inda bishiyu, ma'ana bishiya take, ko kuma inda yake dausayi. To kuma asabat fi daili hadhalika fil maraj war rauda kana lahu hasana, duk abin da zai aikata ko zai ci na wannan abin da yake na filin daji da zai ci, to zai zama to lada a gare shi. Sannan kuma duk abin da walau annaha rafa'at failaha fashtanat sharafan aw sharafaini kanat atharaha wa awraqaha hasanatun lahu. Kuma da a ce wannan dokin da ya daure a daji da yake kiwo zai tsinka wannan igiya ya shiga cikin daji ko sama ko ya hau tudu ko ƙasa, to zai zama lada ne a gare shi. Kuma duk abin da wannan dokin zai fitar na daga bayan gida da fitsari, to lada za a rubuta masa. Saboda me? Dalilin dokin da ya daure shi dan a taimaki addinin musulunci.
Sai aka ce na biyu sai ya zamto wanda shi na farko sai ya samu lada kenan. Sannan kuma na biyu, mutumin da zai zamto ya ɗaura doki don wadata da kuma kamewa, baya manta abin da yake haƙƙin Allah a cikin wannan dokin, na daga wuyayen dokin yana ɗaukar nauyinsa, yana sauke nauyin wannan doki, yana ciyar da shi yadda ya kamata. To wannan sai ya zamto shi ma rufin asiri ne a gare shi. Na uku shine mutumin da zai ɗaura doki saboda alfahari da riya da jiji da kai, to wannan sai ya zamto yana samun zunubi a kan tunda ba wata manufa da ta sa ya ɗaure wannan doki. Muhallin shahidi ma abin da ake nufi a nan, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Shi yasa aka kawo wannan hadisi, abin da ka aikata komai kankantarsa za ka samu ladansa dai na alkhairi ne. Abin da ka aikata na sharri shi ma komai kankantarsa za ka samu. Sai aka kwatanta da duk wanda ya daura doki ga manufarsa, kaga dai ga manufar da yasa ya daure, wancan zai samu lada mutane guda biyu nan, wancan kuma zai samu zunubi dalilin wannan. To shine abin da ake nufi. Sannan an tambayi a Annabi sallallahu alaihi wasallam game da jakuna, aka ce to su kuma ɓangaren jaki kuma fa ya ma'aikin Allah, me yake faruwa, za a samu zunubi ko lada a kansu? Sai yake cewa ba abin da ya sauka akan jakuna idan ba wannan aya wacce take guda ɗaya ba, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, su ma za su ga cikin wannan. Ko da jaki ne, idan ka aikata aikin alkhairi ko da da ƙwayar komayya ne da shi, za ka ga wannan ladan. Haka idan ka aikata sharri ko da da ƙwayar komayya ne shi ma a ɓangaren wannan jaki din, haka za ka gani. Sannan kuma wannan aya shamila ce, ta ƙunshi duk wani abu da ɗan adam zai aikata na alkhairi, duk kankantarsa zai ga ladansa insha Allah, kuma ya tsarkake niyyarsa, ya yi shi saboda Allah, sannan kuma ya sa ikhlasi a ciki, ba babu riya, to sai ga an samu wannan ladan. Idan ya zanto kuma ya aikata wani aiki wanda yake na zunubi, shi ba sai ya zanto ya aikata shi duk kankantarsa, to za a azabtar da shi, zai samu zunubi akan wannan. Sannan ya zo a cikin hadisin Muawiya da Muawiya kenan, game da ya ce wata rana annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqara alayhi, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta masa fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To da manzon Allah ya karanta masa wannan sai ya ce hasbi la ubali Allah asma'u ghairaha, ya ce ya ishe ni, ya ishe ni wannan ayoyin, ba na buƙatar sauraro wasu daga ciki, kawai sun ishe ni iya aiki. Domin an ce kamar ya amal misala zarafin khairan yara, ai shikenan zance ya ƙare. Da abin da ka aikata na alkhairi ko da ƙwaya komai ne za ka gan shi, ka ga wannan ya ƙunshi komai. Sannan wa mai amal misala zarafin sharran yara, da abin da ka aikata na sharri ko da ƙwaya komai ne shi ma za ka gan shi. Sannan ya zo a cikin hadisi sahihain, ma'ana sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Adi kenan, yake cewa in takun nara walau bi shiqqi tamratin walau bi kalimatin tayyiba. Manzon Allah yake cewa ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne ku ɗauka ku bayar, ko da da kalma ce mai daɗi ka yi wa ɗan uwanka, shi wannan shi ma kansa alkhairi ne, kada ku raina wannan. To shine a nan aka ce kamar ya amal misqala zarratin khairan yara, shine ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Wanda ya aikata aikin alkhairi ko da da ƙwaya komayya ne zai gani, to ya ba da tsagin dabino ko dabino ne ya tsaga shi ya ba da rabi sadaka, kada ya raina wannan, zai ga ladansa a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan ko da ba ka samu dabinon ma da zaka bayar ba, kalimatun tayyiba, kalma mai tsarki, kalma mai daɗi, mai faranta rai, ka yi wa ɗan uwanka, wannan shi ma aikin alkhairi ne, za ka samu ladansa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ya zo a cikin sahihi dai, manzo Allah yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tafraga min dalwika min ina'il mustasqi walau an talqa akaka wa wajhika ilayhi munbasitun. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kada ka raina abun da yake na alkhairi ma'rufi kenan, Ko da ya yake komai kankantarsa, ko da ka karkato da guganka ne ka shayar da wanda yake neman shayarwa, ka karkato ka zuba masa ka bashi, na farko kenan. Ko kuma ka haɗu da ɗan uwanka fuskarka tana mai annashuwa, tana mai sakan masa fuska, wannan kansa ma'arufi ne. Shine kamar ya amal misqala zarratin khairan yara, wanda ya aikata aikin alkhairi ko da ƙwayar komayya ne zai gan shi, ko da kuwa ya karkato ruwa ya zuba wa ɗan uwansa daga gugarsa, ko ya bashi aron guga ya iba, ko ya zubo masa ya ibi ruwa ya bashi ya sha. Kada ka raina wannan abin da za ka yi. Ko ka ba ɗan uwanka ruwa, ka fitar musu da ruwa su dinga iba suna amfani da shi, wannan alkhairi ne. Shi ne kamar misali borehole da mutum zai yi ya sa ƙofar gidansa mutane suna iba, zai shiga ƙarƙashin wannan hadisi, wannan ya zo ya iba, wannan ya zo ya iba. To kaga shi ne kada ka raina aikin alkhairi, ko da ruwa ne na shayarwa ka bayar ga ɗan uwanka ya amfani da shi mabuƙaci, ko kuma ma ka haɗu da ɗan uwanka ka sakan masa fuska, kai masa annashuwa, ku gaisa da shi cikin mutunci da faran-faran, shi kansa wannan aikin alkhairi ne, kada ka raina wannan. Sannan ya zo a cikin wata ruwaya ɗin dai, manzo Allah yake cewa ya ma'asharan nisa, ya ma'asharan nisa al-mu'minat, la taqiranna jaratun li jaratiha walau ursula shatin. Manzo Allah yake cewa ya ku taron mata, matan mu'minai, kada ku raina abin da yake, kada makuciya ta raina abin da za ta bayar, ko da da kofatan akuya ne wanda ta dafa, ta dan yanka wa makociyarta ta bata, ko noman ko kofata, ko da shi ne ka raina a kai wa makoci. Alkhairi baya kaɗan, alkhairi wannan baya zamtuwa ɗan kaɗan a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da za ka bayar duk ƙanƙantarsa, idan an kyautata niyya, to wannan zai zamto alkhairi ne a gare ka, kuma Allah zai girmama ladanka a wajensa. To shi yasa aka ce ake nufin kamar ya amal misqala zarratin khairan yara, wanda ya aikata aikin alkhairi ko da da ƙwayar komayya ne saboda ƙanƙanta, to zai gan shi. Matuƙar akwai tsoron Allah a ciki, ikilasi kenan, sannan kuma akwai kyautata niyya, an yi shi saboda Allah, ba riya a ciki, to sai Allah ya karɓa. So da yawa wani za ga yayi aikin alkhairi ɗan kaɗan wanda ba shi da girma, to kuma sai ga Allah ya karɓa. Wani kuma sai ga babba ne aikin alkhairin nasa Allah bai karɓa ba, saboda niyya ta bambanta. Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fa yaskaluna minhum sakira Allahu minhum wa lahum azabun alim. A lokacin sahabbai, lokacin da aka ce su yi sadaka, sai daga cikin munafukai suke musu zumuɗe, suke zagin su, suke gaya musu baƙaƙen maganganu, suna cewa ka duba fa wannan fa, wai an ce sadaka kuma wai dan kwano ɗaya ko rabin kwano ko gwangwani ɗaya zai ɗauko, kamar Allah matalauci da sauransu, suna musu isgili. An ce a ba da sadaka sai dan abin da zai bayar kenan. Allazina yalmizuna mutawwina min al-mu'minina fi sadaqati, su kuma wallazina la yajiduna illa juhdahum, ba abin da suke da shi sai iya wannan ƙoƙarin nasa, abin da za su iya bayarwa ke. Wani rabin kwano zai iya bayarwa, wani kwano ɗaya, wani kwano 10. Sannan kuma fa yaskaluna minhum sakira Allahu minhum wa lahum azabun. Saboda haka suke musu izgili, sai Allah ya bayar musu da martanin wannan izgilin nasu, suna da azaba mai raɗaɗi. To kaga dalilin da yasa Allah madaukakin sarki har ya kare a gare su, ya martani a kansu, shine mai saboda Allah suke wannan sadaka din. Ba sa raina abin da za su bayar na sadaka. Wanda yake da yawa zai bayar, wanda yake da kaɗan zai bayar. To sai Allah ya ce wannan abin da suka yi, Allah ya maiwa da kafirai martani akan abin da suka yi. Ya zo a cikin hadisin Aisha radiyallahu anha, na Aisha take cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, istatiri minan nari walau bi shiqqi tamratin fa innaha tasuddu min al-ja'i'i wa saddaha min ash-shab'an. Manzo Allah yake cewa ya ke na Aisha, ki sitirce kanki daga wuta ko da da tsakin dabino ne ki ɗauka ki bayar sadaka, domin zai iya toshe wa mai jin yunwa wata kafa, zai iya rage masa wani abu na daga yunwarsa. Kada ka raina ka ce ai ba shi da yawa ba zan ba shi. To ko ya yake in ka ɗauka ka baya zai wani amfani. To shi yasa aka ce sadaka kada ka kankanta ta, kada ka ce ai ba ni da mai yawa ba zan bayar ba. A'a, ɗauki ko da mara yawan ne ka bayar.
Zai yi wani amfani kuma za ka samu amfaninsa a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan ya zo a cikin wata ruwayar daga Aisha radiyallahu anha take cewa annaha tasaddaqat bi inabatin wa qalat kan fiha min misqali zarra. Wata rana na Aisha radiyallahu anha ta yi sadaka da ilimi wanda yake dan kaɗan, sai ta ce to idan ka kwatanta misqali zarra da lada nawa za ka samu a ciki? Duba da wancan aya Allah ce kuma ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Wannan dai sai yake ƙara nuna mana aikin alkhairi ba a raina shi. Sannan ya zo dai a cikin hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa kare ku ya Aisha iyaki wa muqamana wa muqarat zunubi fa inna laha min Allah taliban. To bayan an yi magana akan cewa aikin alkhairi ba a raina shi ko duk kankantarsa ko ya yake ka aikata, in Allah ya karɓa ka dace duk karancinsa. Saboda a wata rana manzo Allah ya faɗa hadisi yake cewa sallallahu alaihi wasallam ra'aytu rajulan ko yataqallabu fil jannati min shajaratin qata'aha fi zahar al-dayqi tuzuna kana tuzun nas. Manzo Allah ya ce na ga wani mutum fa a cikin aljanna yana jujjuyawa ko ina, ya shiga nan ya fita nan ya fita nan, ko ina yake so zai shiga aljanna. Saboda me? Wani abu ne wala Allah ƙarami a tunanin mutane, wata bishiya ce kawai ya sare ta yanke a hanyar mutane da take cutar da su, sai ya kau da ita, sai aka sa shi a aljanna. Wata ruwaya ma sai aka ba bishiyar bace, dan reshe ne haka ya shigo hanya, sai ya yanke iya wannan reshe. Dalilin wannan sai Allah ya gode masa ya shigar da shi aljanna a tsakiyar hanya, saboda tunaninsa shi da ƴan uwansa musulmi za su cutu in sun zo wucewa, sai wannan imanin ya motsa masa. Inda ba imani ba zai cire ba. Ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin da yan baya cika har sai ya so dan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. Abin da ba ka so ya cutar da kai, ba za ka so ya cutar da ɗan uwanka. To wannan mutumin sai wannan imanin ya motsa masa, sai me ya cire wannan reshen bishiyar ko bishiyar gaba ɗaya daga hanya da take cutar da mutane, sai Allah ya shigar da shi aljanna. Wata ruwaya, wani hadisi kuma aka ce yana daga cikin abubuwan da suke aikin alkhairi ko afdaluha qawl la ilaha illallah. Mafi falala shine faɗin la ilaha illallah a cikin wajen aikin alkhairi. Wa adnaha imatatul aza an tariqi. Mafi kasa kasa daga cikin abin da yake kololuwar imani shine kawar da abin cuta daga hanya. Bayan an ce imanin bid'un wa sittuna ko imani wani yanki 60 da yan kai ne, to mafi kololuwarsa shine faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mafi kasa kasa kuma daga cikin wannan alamar imanin shine ka ɗauke wani abu na cutarwa daga hanyar mutane. Shi ma wannan yana daga cikin nau'in imani. Wata ruwaya ta ce ma'ana wal haya'u shu'batun min al-iman. Kunya ma kanta yanki ne daga cikin imani, domin an ce imani reshe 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 ne kusan 60 da yan kai, wata ruwaya 70 ma, ko 60 da yan kai ko 70 da yan kai. To sai aka ce kunya ma kanta wani yanki ne na imani. Aka ce kunya shine jin kunya Allah wajen saba masa. Yastaghfuna minan nasi wa la yastaghfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubaytuna ma la yarda min al-qawl. Su wasu daga cikin mutane suna koyarwa mutane amma ba sa koyarwa Allah. Ko za su yastaghfuna minan nas, za su koyar wa mutane su je su saƙon su a ɓoye, amma in sun koyar wa mutane ba su koyar Allah ba, huwa ma'ahum, Allah yana tare da su da iliminsa da jinsa da ganinsa in suna aikata wannan ma la yarda min al-qawl, ko abin da bai yarda da suke faɗa na wannan zancen ba. To sai zamto ka ji kunyar Allah wajen saba masa, ko mutane suna ganin ka ko ba sa ganin ka. Idan kai ba ka ganin sa, to shi yana ganin ka ko Allah. Sannan kuma yana daga cikin kunya shine jin a kunya wajen mutane su ma kansu. Ba kana jin ba za ka saba Allah a gaban mutane ba, kana jin wannan kunya nauyi. Domin sabo idan ya zamto duk ƙanƙantar sabo amma kana bayyana shi, to na sai kuma babba, sai hukuncin sai tashi daga ƙarami ya koma babba. Saboda mai kunya kanta ka kuya ka yi a koyi da ɗan sauƙi sauƙi akan wanda zai fito ya bayyana baya jin kunyar mutane, baya jin kunyar Allah, zai fito yana alfahari ma da wannan sabon.
Aka ce a hadisi, wanda yake jin daɗin sako, yake alfahari da shi, yake bayyana shi, to wannan fa yana komawa babban sako, wannan saƙon nasa komai kankantarsa. Saboda mai kafu ya kai a koya ma alkhairi ne, saboda ɗan adam ba a raba shi da sako, kowa yana kuskure. Kuma wannan suturta ɗin ba za Allah zai kirawo bayansa a ranar kiyama, sai ya sanya hijabi tsakaninsa da bawa, a ce ya kai bawa na, ka kasance a duniya ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza a ɓoye, a sararci. Sai bawa ya ce ƙwarai ko ya Allah na yi. Sai a ce to kamar yadda ka sirranta ka koyi, kama na karfa mutane asiri, kai ma ka sirranta wajen sako, to yau ma za a sirranta ma shi, ba wanda zai sani, kamar yadda ba wanda ya sani a duniya. An sa mana an kankare maka zunuban, an yafe maka. Shi yasa sirrantawa abu ne mai kyau wajen sako, kuma abin da yake na alkhairi ba a karanta shi, ba a raina shi. To a nan ma shi yasa aka ce Nana Aisha ta yi sadaka da wannan ilimi din, sai take cewa ya kuke gani ladan da za ku samu na misqala zarra? To daga nan kuma sai aka koma ɓangare na biyu, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, wanda ya aikata sharri ko da da ƙwayar komayya ne zai gan shi. Hadisi manzo Allah yake cewa Nana Aisha radiyallahu anha, ya ke Nana Aisha, na hane ki da wulakantar da zunubai, wana duk yayin da zunubi yake komai kankantarsa kada ki wulaƙanta shi, domin wannan ƙaramin zunubin za a neme ki da shi a ranar kiyama. Idan kana zunubi sako komai kankantarsa kana yi kana yi, wata ran taruwa yake, ai zai zama mai yawa ko da ƙanana ne. Shi yasa aka ce wannan zuciyar ɗan adam ɗin da take fari tas, idan ya sako sai a ɗaga baki, sai ya zamto an yi tabo akan zuciyar. In ya tuba a goge, in bai tuba a ƙara sai ya ƙara girma, yana ƙara yi a ƙara sai ya ƙara girma, har sai ya ga mai zuciya gaba ɗaya. Zuciya ta koma baƙin ƙir. Shi ne kamar inda Allah ya cewa kalla bal rana ala qulubi ma kanu yaksubun. Allah ya yi tsatsa a cikin zukatansu saboda mai abin da suka aikata na sako. To shi ne manzo Allah yake gaya wa Nana Aisha, kada ki wulakantar da zunubai ko ya suke, domin za a neme ki da su a ranar kiyama, matuƙar dai bawa bai tuba akan wannan. Sannan ya zo da aka ce iza zulzilatil ardu zilzalaha, farkon sura, ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, hakika ya ce lokacin da iza zulzilatil ardu zilzalaha ta sauka, a lokacin Abubakar, sayyidina Abubakar yana zaune a kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka saukar da iza zulzilatil ardu zilzalaha, sai ya kuka, sai sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Sai manzo Allah yake cewa da shi, ya kai sayyidina Abubakar, me ya sanya ka kuka? Me yake sa ka kake kuka? Sai ya ce ai wannan sura ita ce take sanya ni kuka, saboda abin da na ji an ce duk abin da ka aikata na alkhairi za ka gan shi, ba ma wannan din ba, duk abin da ka aikata na shari ko mai kankantar sa za ka gan shi, wannan shi ne abin kukan ba, abin tashin hankalin. Sai manzon Allah yake ce masa, laula annakum tuqdi'una wa laula annakum tuqdi'una wa tudnibuna fa yaghfiru Allahu lakum la khalaqa ummatan yuqdi'una wa yudhnibuna fa yaghfiru lakum. Yace da a ce ya kai sayyidina Abubakar ba kwa yin kuskure, ba kwa yin zunubi, balantana ma Allah ya gafarta muku, to da Allah ya tafiyar da ku ya kawo wata al'umma ta daban wanda za su yi kuskuren ma su yi saban su yi zunubin, Allah ya gafarta musu. Kaga ashe alkhairi ne kenan kai saban ma ka tuba, ba wai wanda zai dinga sako yana alfahari da wannan ba. Kullu banu adam khata'un, ko dukkan ƴan adam masu kuskure ne, wa khairul khata'ina tawwabin, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba, sannan kuma yana son masu yawan tsarkaka. To a nan sai manzo Allah yake cewa ya kai sayyidina Abubakar, da a ce ba kwa yin zunubi, ba kwa yin kuskure, balatana ma ku nemi gafara Allah, to da Allah ya zo da wata al'umma ta daban wanda za su yi kuskuren da zunubin su nemi gafara Allah ya gafarta musu. To sai kwanta mai da hankali a wannan lokaci cewa duk saƙon da za ka yi insha Allah in ka roƙi Allah ya gafarta ma zai yafi maka.
In dai ka tsarkake niyyar ka yi tawbatan nasuha, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan, ko asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, ko ku tuba zuwa ga Allah ya koda kai imani, tuba wanda yake tsantsar tuba, tawbatan nasuha, tuba na gaskiya wanda za ku tsarkake niyya, ba tuba muzuru wanda za a sake koma a sake a sake koma ba. To shi abin da ake nufi da wannan abin da ya sauka akan wannan sura. Sannan ya zo inda a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, lokacin da aka saukar da wa may ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara, qultu ya rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, inni la ara amali, ko yake ce masa yana ganin kamar yana aikata wasu ayyuka kuma yana riya a ciki. Ko daga ƙarshe ne sai manzo Allah yake ce masa abshir ya Aba Sa'idin bi anna al-hasanata bi ashri amsalha. Ya kai Abu Sa'idin, dai maka bishara da cewa duk abin da ka aikata na kyakkyawan aiki za a ba ka kwatankwacin sa guda 10. Ko man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ko man amila amalan, aka ce duk wanda ya aikata wannan aikin za a zo masa da kwatankwacin sa guda 10 na kyawawan wannan aiki, ya'ani ila sab'a mi'ati dhi'fi. Sai ya ce masa ina baka bishara ya kai Abi Sa'idin cewa duk kyakkyawan aiki da za ka aikata guda ɗaya za a baka kwatankwacin sa guda 10 zuwa ninki ma 700. Wa yudaifu Allahu liman yasha'u, Allah ma yana ninninkawa ga wanda ya so fiye ma da ninki 700 din, ninkin da ba shi da adadi. Wa sayyi'atu bi mithliha aw ya'fu Allah aw ya'fu Allah. Ita kuma mana zunubi idan ka aikata shi za a baka kwatankwacin sa guda ɗaya, idan sako kai guda ɗaya ɗaya za a baka, ko kuma ma Allah ya maka ma afuwa a yaƙi ma. Walan yanju ahadukum min amali. Da ƙarshe sai manzo Allah yake cewa fa ya ku mutane ku sani ba wani wanda zai rabauta zai tserata da aikinsa, a ce aikinsa ne kawai ya tsarata da shi, babu. Qultu wala anta ya rasulullah, sai na ce hatta kai ya ma'aikin Allah ba za ka iya tserata a ce aikinka ne kawai ya sa ka samu rabauta ba? Sai ce ƙwarai kuwa, wala ana, ko da ni ne ma'aikin Allah, aiki na kwakwaran aiki na a ci shi yasa na samu rabauta, ba zan samu wannan ba, illa an ya tagammadani Allahu minhu bi rahma, sai dai idan Allah madaukakin sarki ya lulluɓe ni da rahmarsa. To kaga wanda sai yake nuna cewa aikin alkhairi komai ƙwaya ko da ƙwaya komai ne idan ka aikata shi za ka gan shi. To sai hadisin ya nuna mana cewa aikin da ka aikata ɗan ƙarami ba wai iya shi za a ban shi ba, in guda ɗaya ne za a ninka ma ya koma guda 10 ko ninki 700 ko ninki mara ya wanda yake ba adadi. Sannan kuma shi kuma mummuna da aka ce wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, sayyi'a munana ayyuka shi ma za ku gan shi gwargwadon abin da ka aikata na sabo guda ɗaya, gwargwadon yadda za a baka za a nuna mashi shi da wannan mummuna guda ɗaya, ko kuma ma Allah ya yafi mashi. Sai aka ce to duk da haka duk aikin da za ka yi da aka ce za a baka kyawawa masu yawa da kaza da kaza da kaza, to kada ka sakankance ka cewa kai ka wani burge ko kana ganin cewa fa ka yi wani aiki fa, to wannan aikin naka ba zai tsiratar da kai ba in dai ba rahama Allah ba, Allah ne ma rahama ba, ba Allah ne ya karɓa da gare ka ba dalilin ƙoƙarinka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ko wa inna Allaha lama'al muhsinin. Hakika waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin tafarkin mu, Allah ya ce za mu shirye da su zuwa wannan tafarkin namu. Allah yana son wa inna Allaha lama'al muhsinin, Allah yana tare da masu kyautatawa. Kaga shi aikin ana son kyautatawa, kai mai kyau, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Duk abin da za ka yi ka kyautata shi, ka yi mai kyau. Aka ce abu mai kyau shine ya zamto akwai ikhlasi saboda Allah, kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai a kira shi alhasan, aiki mai kyau kenan. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Ko shine abin da kake so, abin da za ka iya amfani da shi, abin da kake kaunarsa, ka ɗauka ka bayar kana son shi, sai ka samu nagarta da cikakken lada. To shine wa ahsinu, kun kyautata. Ko da wajen ciyarwa ne da aiki, idan za ka yi kai mai kyau.
Ka yi abin da kai ma in aka yi maka za ka ji daɗi, ka ba da abin da kai ma aka baka za ka ji daɗi, za ka ji cewa lallai an kyautata ka, an girmama ka, an mutunta ka. In kaya za ka bayar, ka bayar da mai kyau, a wanke a goge, wanda kana sa su ma. Kawai dai za ka bayar ne saboda ka samu lada, ba wai ka gaji da su ba, sun lalace, ba wanki ba guga ba kaza, ka ɗauka ka bayar, ka ga ba nagarta, ba za ka samu albir ba. Ko da za ka samu ladan ba kamar wanda ya kyautata ɗin ba. Allah yana son masu kyautatawa a komai nasu kenan ko. Inna Allaha jamalun yuhibbul jamal. Hakika Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Yana daga cikin sifar Allah shine mai ma'ana kyau ko, kuma yana son duk wani abu mai kyau. Hadisin na Aisha, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ita kyautatawa a cikin dukkan al'amari, inda rifqa kenan fi kulli shay, tausasawa a cikin kowane al'amari da ake yi, ba abin da yake karawa aiki illa zanahu, ba ce yana karawa abin kyau. Shi kuma abin da yake kuntatawa da sauransu, ba abin da yake sawa a cikin aiki sai munana wannan al'amarin. To shi yasa a nan ma aka ce idan kuna wannan zunubi kuna tuba, to Allah zai yafe muku insha Allah. Sannan sai aka ce ya kai Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah yake ce masa kai bishara cewa duk kyakkyawan aikin ka guda ɗaya za a ninka ma shi ya koma zuwa 10 ko ninki 700 ko ninki wanda yake ba adadi ma. Wallahu yudaifu liman yasha ko Allah yana ninka ayyuka ga wanda ya so. Sai aka ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata aiki ko da na wanda yake ƙwayar komayya ne zai gan shi. Ai wa zalika lamma nazalat hadhihi al-aya. Wasu malamai suka ce lokacin da Allah ya saukar da cewa wa yu'minuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatima wa asira, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ko saboda haka da aka saukar da wannan aya suka ce hakika mu fa muna ciyar da ku, aka kwatanta su mu'minai wa yu'minuna wa ma'ana wa yu'minuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da miskinai a bisa san su akan abin da suke so da san ransu da abin da suke so suke ɗauka suna ba su, miskinan wa yatiman wa asira, suna ba wa miskini talaka da kuma yatima maraya, wa asira da wanda aka ribato su a wajen yaƙi suna ciyar da su. To sai aka ce lokacin da wannan aya ta sauka, musulmai sun ga ma'ana suna ganin cewa ai ba za su samu lada akan ɗan ƙaramin al'amari ba dan sun bayar da shi sadaka. Idan suka bayar, sai ka ga miskini ya zo musu yana kwankwasa ƙofar su, talaka kenan, sai su karanta abin da za su bashi na daga ɗan dabino guda ɗaya ko yankin gurasa haka ko wani makwarwa ta ruwa, shine at-tamra wal kasra wal jawza, abin da za su ba su ɗan dabino ɗaya guda biyu, sai su ga menene ai wannan muka bayar ma muna ga ba za mu samu lada ba, ko yankin gurasa haka rabi ko guda ɗaya, ko ƴan makwarwar ruwa haka makwarwa guda ɗaya muka bayar muna ganin ba za mu samu lada ba. To a wannan lokaci bayan sun faɗi wannan sai aka ce wala zalika fa yaruduna, sai su bari wannan a miskini ya tafi ba su bashi dabino guda ɗaya ba ko guda biyu ko ɗan gurasa ko ruwa. Ma ha sai ma haza bi shay'in inna ma nu'jaru ala ma nuqda wa nahnu nuhibbu. Sai wannan ai ba wani abu ba ne in mun bayar, ai za mu samu lada ne akan abin da muka bayar muna son shi, tunda an ce a wa yi muna ta'ama mai ala hubbi ko za su bayar da abin da suke so. Sai suke ganin cewa dan sun ba da dabino ɗaya ko ruwa makwarwa ɗaya ko yankin gurasa ba za su samu lada ba. Wa kana akaruna yarawna annahum la yadamuna an zambi al yasir. Saboda haka sai aka ce to kamar ya amal misqala zarratin khairan yara, sai aka nuna musu cewa fa duk abin da ka aikata na alkhairi ko da ƙwaya komayya ne za ka gan shi, ko da dabino ɗayan ne kuka ɗauka kuka bayar za ku samu ladansa. Gurasa ce guda ɗaya ka ɗauka ka bayar ko rabin gurasa za ka samu ladan. Makwarwar ruwa guda ɗaya ka ɗauka ko fiye wata guda ɗaya ka ba mutum ya sha, insha Allah za ka samu lada matuƙar dai ka yi saboda Allah. To wannan sai aka rufe wannan ƙofar ko ta ganin cewa aikin alkhairi yana ƙanƙanta.
Sai aka koma ɓangaren wasu kuma daga cikinsu suna ganin cewa zunubi ɗan kaɗan shi ma ba abun laifi ba ne. Zunubi ɗan kaɗan dan an yi ba za a zarge ka akan wannan ba. Alƙaliba wa nazara wal ghiba wa ashbabu, suna ganin cewa idan mutum ya ɗan yi ƙarya ko ya ɗan yi duba ga kallon haram kaɗan ko ya yi nama ya yi giba wani, suna ganin wannan ba wani abu ba ne. To nan ma sai aka ce inna ma wa'ada Allahu an-nara 'ala al-kaba'ir faraggabahum fil qalil min al-khairi an ya'malu. Sai aka ce to hakika fa Allah madaukakin sarki yayi alƙawari ga wuta akan al-kaba'ir ne fa, manya-manyan zunubai. Suka ce ko? Suka ce ai abinda Allah ya alƙawari ita wuta za a shiga cikin wuta ne akan manya-manyan zunubai, amma dan ƙananan zunubai ba komai ba ne. Saboda haka sai suka kwaɗaitar da kansu wajen aikata aikin alkhairi. To amma ana sai aka ce to aka kwaɗaitar da su wajen aikata aikin alkhairi komai ƙanƙantarsa, fa inna yushiku an yakusura, domin ya kusa da ya yawaita. Duk ƙanƙanta abun kana yin sa yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, to zai yawaita kuma rashin yawansa. To sai aka ce kar ku raina alkhairin nan, kuna ganin kaɗan ne, idan kuna yi wataran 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 zai yawaita. Sannan sai aka ce kamar ya amal misqal mai zarratin khairan yara. Sannan wa hazzarahum al-yasir min ash-sharri fa innahu yushiku an yaksura. Daga nan kuma sai ya yi musu gargaɗi akan abin da yake na sharri da munana ayyuka ko da ya yake komai kankantarsa, domin ya kusa da ya yawaita. In kana sharri kaɗan kaɗan kaɗan, to wata ran fa zai yawaita. Kamar ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, shi ma za a gani. Shi da ya'ani an askaran nan kenan, abinda za ka aikata komai karancinsa komai rashin girmansa, to za ka gan shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan hadisi na gaba, hadisi na ƙarshe, ya zo daga hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hane ku daga wulaƙantar da zunubai da suke komai ƙanƙanta su, na hane ku da wulaƙanta su, kada ku ga ba a bakin komai suke ba, domin wataran fa inna kunna yajtamina ala rajuli, domin wataran za su taru ga bawa su da baibaye shi, su yi girma su yi yawa a gare shi, har ya zamto sun halakar da shi. To shi yasa sai manzo Allah ya ce kada ku wulakantar da ƙananan zunubai, kada ka gani cewa ai zunubi kaza ana ce masa as-saga'ir, ƙaramin zunubi da Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawashi illa lamam. Hakika su mu'mine su ne wanda suke nisantar manya-manyan zunubai, sai dai 'yan ƙanana da ba a raba su da su ba. To su ma ka yi iya ƙoƙarin ka wajen nisanta su, ko da zunubi ƙarami ne. Idan ba kai wasa ba, wannan ƙananan da kake rainawa da kullum sai su dabaibaye ka, ya zamto sun taru har sun halakar da kai. To sai manzon Allah sallallahu alaihi ya buga misali a ƙarƙashin wannan hadisin, ya ce misali kamar wasu mutane ne suka sauka a wata ƙasa, ƙasa ce wacce ba kowa. Da suka sauka sai wani mutum wanda yake kamar maƙerinsu, wanda yake ƙera gidaje da abubuwa, ya zo sai ya tafi. Da ya tafi sai ya je ya ɗauko itace guda ɗaya, sai ya sake zuwa ya koma ya ɗauko itace guda ɗaya. Kafin ka ce me, ya tara itatuwa da yawa. Yadda yake zuwa yake ɗaukowa da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai har ya tara itatuwa da yawa. Saboda haka sai aka kunna wuta a wannan lokaci, sai wutar ma'ana ta ƙona ko'ina. Dalilin mai wannan itacen da ake raina guda ɗaya guda ɗaya guda ɗaya da aka ɗauko shi har sai da ya taru ya yi ɓarnar da ma ba a yi tunani ba. Suka kunna wuta wa ahajjat mana wa ahajjatu nara wa annadu ma wa kazabu hadiha. Suka kunna wannan wuta suka kona duk abin da aka jefa a cikinta. Wannan wutar duk abin da yake an jefa a cikin su sai ta kona shi saboda tsananin wannan wutar. To kaga a cikin wannan misali da manzo Allah ya bayar ya nuna cewa aikin alkhairi ko abin da mutum zai yi komai karancinsa, in dai zai yi yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum zai taru. To haka aka ce ba a raina aikin alkhairi. To shi yasa aka ce wa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
Wanda ya aikata aikin alkhairi ko da da ƙwayar komayya ne zai gan shi, Allah zai tarere masa wannan ladan nasa. Idan kai ɗan ƙaramin aiki, to aka ce Allah zai karɓe shi da kyau, zai ci gaba da rainon maka wannan ladan naka tun yana ɗan ƙarami har sai ya zamto babban dutse, kamar babban dutse. Ba wai yadda ka yi shi haka za a bashi, girma zai ta yi, girma zai ta yi, ya ta haɓaka har sai ya zamto kwatankwacin katon dutse. Haka kuma wa mai ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata aikin sharri ko da ƙwayar komayya ne zai gan shi kwatankwacin yadda ya aikata shi, shi ba zai canja. Yana nan idan kai sharri guda ɗaya, ɗaya za ka gani, in kai biyu, biyu za ka gani, in kai goma, goma za ka gani. Allah baya ƙarawa saboda adalcin Allah da rahamarsa. Allah yana nufin sa, yana nufin bayansa da rahama. Wa rahamati wasi'at kulli shay. Rahama Allah ta yalwaci komai, hatta musulmi da kafiri da dabba da kowa yana shiga ƙarƙashin rahama Allah. Sai ga kowa yana samun abinci ya ci. Wanda zai je ya bauta wa gunki ko ya bauta a rana ko wata, alhalin Allah shi ya halicce shi, amma Allah zai bashi abinci, zai bashi komai, zai bashi arziki. Aka ce ba wanda ya kai Allah haƙuri akan cuta da ake yi fiye da yadda bawa zai je ya bauta wa waninsa, alhalin kuma shi yake azurta shi, ya bashi abinci, ya bashi abin sha, ya bashi tufafi, ya bashi komai. To Allah yana tsananin haƙuri akan wannan cutar. Sai ya haƙuri ya kafiri ta lala, ba abin da ba zai bashi ba. Sai ya zama kuma wala Allah ya fi mumini jin daɗi na duniya ɗin, domin ya duniya zai ji daɗi kawai. A lahira kuma sai Allah ya danke shi, ba shi da komai na alkhairi, ya cinye rabonsa a duniya, la khalaqa lahu fil akhirah, ba su da rabon komai a lahira. To shi yasa aka ce wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata aiki na sharri ko da ƙwayar komayya ne zai gan shi matuƙar bai tuba ba. Amma in ya tuba, Allah zai iya yafe masa. Kai ma zunubin ma in ma baka tuba ba, yana daga cikin rahama Allah da ikonsa, kamar yadda hadisi ya tabbata, da a ce ɗan adam zunubinsa zai kai sasannin sama, tun daga sama ya tsoro wannan zunubin naka, tun daga sama har sai da ya kai har sama, ya kusa taɓo sama saboda yawa. Amma ka haɗu da Allah ba kai shirka da shi da komai ba, ruwan Allah ne ce to wannan zunubin da an goge maka shi ko an kamata ɗinsa an canja shi, ya koma alkhairi, ya koma lada, je ka shiga aljanna saboda ba kai shirka ba. Illa shi ne ka mutu kana shirka a cikin kafirci, wannan kuma har abada kafiri in ya mutu zai shiga wuta har abada, ba zai taɓa fita ba saboda babin imani. Yana da kyau mumini ya zamto ya kiyaye imaninsa, ya yi ƙoƙari duk abin da zai na sako kada ya shirka, kada ya abin da zai raba shi da imaninsa. Ko duk saƙon da za ka yi, duk girman saƙon da za ka yi, insha Allah ana sa ran Allah zai yafe ma duk girman sa, ko da yana cikin alkaba'ir. Amma shirka ce kawai idan mutum ya sake har ya mutu akan shirka akan kafirci, ya shiga uku, ya lalace, shikenan zai shiga wuta har abada ba fita. Amma su ahalul kaba'ir, kamar yadda hadisi ya tabbata, mu'minai musulmai wanda suke masu manyan sako ko masu sako da suka aikata, za a saka su a wuta ne gwargwadon sakonsu, gwargwadon yadda za a ƙone wannan saƙon nasu. Za a fitar da su wani shekara kaza, wani shekara kaza, gwargwadon sakonsa, gwargwadon yadda za a ƙone shi, a fitar da shi, a wanke shi a cikin ma'ul haya, wani ruwa da ake ce masa ruwan rayuwa, wanda aka saka su a wuta, za a fito da su sun yi baki irin. Wata ruwaya ma aka ce za a saka su a cikin wuta, wasu daga cikin mutane sai sun zamto kaman gawayi baki irin, sai a fito da su. Sai a bayan fito da su sai a ce to ga wani ruwa can fari tas kaman madara, ku je ku shiga cikin sa ku yi wanka. Da sai a wanke su su dawo kalau kamar ba su taɓa ganin wata azaba. Daga nan sai a shigar da su aljanna. To dai wuta ba ta da daɗi ko da ya take ko? Manzo Allah ce ku nemi tsari da wuta ko da da tsagin dabino ne, ku bayar sadaka dan Allah ya kare ka daga wannan wutar duk ƙarancin ta. Muna fatan Allah madaukakin sarki Allah ka kare mu daga wuta, Allah ka sa aljanna ce makoman mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Azumin mu da addu'o'in mu da addun'o'in mu da ayyukan mu na alkhairi da salloli, Allah ka karɓa mana da wannan wata mai albarka. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Allah madaukakin sarki, sharri da musiba da abubuwa marasa kyau da rashin tsaro Allah ya yaye mana. Allah ka mana ɗauki, Allah.
Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu aljanna, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu alaihi wa ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum.